A labaran za a ji cewa hukumar Hisba ta jihar Kano za ta fara kamen masu yin zance a mota. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da dawowar shugaban a yau Litinin. Majalisun dokokin ƙasa sun tsawaita lokacin hutunsu zuwa 6 ga watan Mayu. Daga ƙetare kuma, limamin Kiristocin duniya ya rasu a yau Litinin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna 23 ga watan Shawwal na shekarar 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sha alwashin sanya kafar wando ɗaya da masu yin zance a mota. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya shaidawa manema labarai cewa suna yawan samun korafi kan yadda samari da 'yan mata ke yin lalata a cikin mota da sunan zance. A cewar sa, hakan ya sanya hukumar ta shirya ɗaukar mataki don magance wannan matsala a cikin birnin Kano da kewayenta, wanda a ƙarshe kira ga iyaye wajen sanya ido akan 'ya'yansu da jan kunnen masu aikata haka, domin hukumar za ta ɗauki mummunan mataki akan duk wanda aka kama da wannan laifi. A nan kuma, mayaƙan ISWAP sun tarwatsa gadar da ta haɗa garin Girbuwa da garin Goneri a ƙaramar hukumar Gujiba da ke jihar Yobe. Tarwatsa gadar ya zo mako ɗaya bayan da 'yan ta'addan suka lalata gadar Mandafuna da ta haɗa garin Biu da Dambuwa a jihar Borno. Wata majiya ta shaida wa Zagazola Makama cewa harin ya afku da misalin ƙarfe 10:30 na daren ranar Alhamis ɗin da ta gabata ta hanyar amfani da wani bom wajen lalata sauran sassan gadar. Harin ya kawo cikas ga zirga-zirga tsakanin al'ummomi biyu da ma sauransu, saboda gadar na kan hanyar Katarko zuwa garin Goneri. A nan kuma, wata sabuwar zanga-zanga ta ɓarke a Jos, babban birnin jihar Filato, a yau Litinin, saboda ci gaba da kashe-kashen da ake yi wa mazauna yankin da ake zargin Fulani ne. Zanga-zangar, wadda shugaban Kiristoci suka jagoranta da suka hada da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen jihar Filato, Rev Polycarp Lubo, ta fara ne a hanyar unguwar Fawe, wanda ya haifar da cunkoson ababen hawa tare da barin matafiya a makale. Zanga-zangar ta biyo bayan yawaitar hararen ta'addanci da aka kai kan al'ummomi a Filato, inda aka ce an kashe sama da mutane 100 a ƙananan hukumomin Bokkos da Bassa cikin makonni 2 da suka gabata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo Najeriya a yau Litinin 21 ga watan Afrilun shekarar 2025 bayan tafiyar da ya yi zuwa ƙasar Faransa da nahiyar Turai. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Tun da farko fadar shugaban ƙasar ta ce Tinubu na aiki daga inda ya je, tana mai bayyana cewa rashin kasancewarsa a fadar shugaban ƙasa baya hana shi aiki. Idan za a iya tunawa, al'umma da dama sun nuna damuwa bisa yadda shugaban ƙasar ya daɗe baya ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da aukuwar wani harin wuƙa da ya yi sanadin mutuwar mutum mai suna Muhammad Abore a unguwar Fadife da ke Minna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Neja, Wasiu Abiodun, ne ya tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na Najeriya a Minna a yau Litinin. Ya ce wanda abin ya shafa yana taimakawa 'yan ƙungiyar sa kai wajen damƙe barayin da ke shan tabar wiwi a yankin. Abiodun ya ƙara da cewa yayin yunƙurin kama shi, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi, Nura Buhari, ya daɓa wa Abore almakashi sannan ya tsere. Ya ce an garzaya da Abore babban asibitin Minna, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Ya ce an kama wani da ake zargi mai suna Abdullahi Rabi'u, kuma a halin yanzu ana gudanar da bincike tare da taimakawa 'yan sanda da bayanan da za su taimaka wajen gano waɗanda ake zargi. A wani labari kuma, majalisun dokokin ƙasa sun tsawaita lokacin hutunsu zuwa ranar 6 ga watan Mayu. Ɗan majalisa Kamaru Ogunlana ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Cikin sanarwar, Kamaru Ogunlana ya sanar da 'yan majalisun dokokin ƙasa cewa an umarce shi da ya sanar da su ƙara wa'adin komawarsu aiki daga ranar 29 ga watan Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu. Sanarwar ta ce ƙarin zai baiwa 'yan majalisar damar yin hutun ranar ma'aikata da kuma yin wasu ayyuka a mazaɓinsu. Daga ƙarshe, 'yan majalisar sun nemi afuwa ga duk wanda ƙarin lokacin hutun ka iya haifarwa da rashin jin daɗi. Daga jihar Edo kuma, gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya bayyana cewa ba.
Zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanya hannu kan takardar hukuncin kisa ga masu garkuwa da mutane a jihar, bisa ga dokar da majalisar dokokin jihar ta zartas. Wannan hukunci zai kasance ga duk wanda aka samu da laifin yin garkuwa da mutane tare da tilasta ƙwace dukiyoyin da aka yi amfani da su wajen aikata laifin. Gwamnan ya yi kira ga masu aikata irin wannan laifi da su daina, yana mai cewa wannan hukuncin yana da nufin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya kuma yi gargaɗi da cewa hukuncin kisa zai zama kamar hanyar kawo ƙarshen wannan mummunan aiki wanda ke addabar al'umma da yankin baki ɗaya. Okpebholo ya bayyana hakan ne a wani taron da aka gudanar a ɗakin taro na Uromi, inda ya tattauna da shugabannin al'umma da 'yan ƙungiyar Arewa mazauna yankin. Daga ƙetare kuma, cocin Vatican ya sanar da rasuwar shugaban majami'ar Katolika na duniya, Papa Roma Francis. Papa Roma ya mutu ne yana da shekaru 88 a duniya. A shekarar 2023 ne cocin ya zaɓi Papa Roma, wanda asalin sunan shi shine Cardinal George, a matsayin wanda zai jagoranci ta bayan saukar Papa Roma Benedict daga kan mukamin. Papa Roman ya rasu ne bayan fama da doguwar jinya, inda a baya ya shafe makonni a wani asibiti, inda aka bayyana cewa yana fama da sanyin haƙarƙari mai tsanani. A lokacin da aka naɗa shi a Papa Roma, ana kallon Francis a matsayin mai sassaucin ra'ayi, sannan kuma ya yi ƙoƙarin sassauta ra'ayin cocin kan abubuwan da suka shafi rabuwar aure da auren masu jinsi ɗaya, sannan kuma ya yi ƙoƙarin ganawa da jagororin wasu addinan na daban, sai dai bai yi ƙoƙarin sauya koyarwar cocin ba na asali. A akasarin shekarun jagorancin sa, cocin ya sha suka kan zarge-zargen cin zarafin yara ta hanyar lalata, inda ya kira da ɗauki matakai masu ƙwari wajen magance batun rufa-rufa. Sai dai wasu na ganin cewa bai yi abin da ya dace ba wajen ganin an hukunta jagororin da suka ƙi bayar da rahoton malaman Katolika da aka samu da cin zarafin yara ta hanyar ba. Ma'aikatar kasuwanci ta China ta ce tana adawa da yadda sauran ƙasashe ke kulla yarjejeniyar kasuwanci da Amurka don bakanta mata rai, ta kuma ce a shirye take ta ɗauki matakai idan hakan ta faru. Ma'aikatar ta ce ta yi wa Amurka abin da take so domin kare kai ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba, kuma China a shirye take ta haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar abin da ta kira wa ƙasa ɗaya tilo ta riƙa gallazawa sauran ƙasashe. Sanarwar ta zo ne sakamakon wasu rahotanni da ke cewa watakila Amurka ta matsa wa wasu ƙasashe lamba kansu takaita hulɗar kasuwancin su da China domin a ɗage musu haraji. Mai sauraro, iyakar abin da ya samu kenan ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da fari an ji cewa hukumar Hisba ta jihar Kano za ta fara kamen masu yin zance a mota. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da dawowar shugaban a yau Litinin. Majalisun dokokin ƙasa sun tsawaita lokacin hutunsu zuwa ranar 6 ga watan Mayu. Daga ƙetare kuma, limamin Kiristocin duniya ya rasu a yau Litinin. Madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta labaran nake cewa mu kasance lafiya.